Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A yayin da wasu suka fara 'yan gutsiri tsomi kan wadda gwamna Badaru zai nuna a matsayin wadda zai maye gurbinsa a wannan jiha, ƙungiyar haɗakar ƙungiyoyin cigaban jam'iyyar APC a jihar Jigawa ta yi wani yunkuri domin kare gwamna Badaru kan masu yama ɗiɗin, kamar yadda Kwamarat Isa Ɗan Masaga ke cewa.
Ana zaune lafiya, babu wani cece kuce, kowa ina biyayya ga mai girma gwamna. Mun gamsu da jagorancin mai girma gwamna ko muna biyayya. Sannan waɗanda suke nema su kawo masa nakasu a cikin tafiya ko su tada hankalin jam'iyya ko su rikita mana jiha, waɗannan ne ba za mu yarda da su ba.
Shi kuwa gwamna Badarun ko a jikinsa, domin kuwa a satin da ya gabata ne muka jiyo shi yana lissafa nasarorin da gwamnatinsa ta samu ga ƙungiyar cigaban ƙasashen renon Ingila wato FCDO yayin wata ganawa da ya yi da su.
A yau in an yi maganar transparency a harkar gwamnati, Jigawa ce ta ɗaya, shekara wajen 3 duk Jigawa take ta ɗaya. Haka a budget. Maganar lafiya, mun yi maganar cewa asibitoci ƙanana ya zama na a kowace mazaɓa akwai guda ɗaya, kuma mun samar da wannan, kowace mazaɓa yanzu akwai guda ɗaya, sai dai mazaɓu kaɗan wanda suke a dunkule a wuri ɗaya, kamar na cikin garin Haɗeja da cikin garin Gumel.
Kazalika kuma za ku ji yadda gwamnatin ta Badaru ke shirin ƙara inganta tattalin arzikin jama'ar wannan jiha a kasafin kuɗin shekara ta 2023, kamar yadda babban mai bawa gwamna Badarun shawara kan sha'anin dogaro da kai, Muhammad Sheikh Mujaddadi, ke cewa.
Mun ɗauki fanni guda uku da muke gani za mu haɓaka tattalin arzikin ɗan adam. Na ɗaya sai muka ce ilimi, ko me za ka yi sai da ilimi. Na biyu sai muka ce lafiya, ko me za ka yi bayan ilimi sai da lafiya. Na uku kuma sai muka ce samar wa mutum sana'a ta dogaro da kai. Sana'an nan ta dogaro da kai zai iya yiwuwa a'a ta zama sana'a da za a koya mutum sana'ar hannu ko sana'o'i irin namu na empowerment.
Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin namu na wannan lokaci, a yi sauraro lafiya. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, sannunmu da sake samun zarafin zaburowa inda za mu zaɓa muku zayyanannun bayanai kan kudirce-kudircen ayyukan gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa a cikin shirin namu na wannan rana. Zalkifil Abdallah da Guke muku barka da wannan lokaci inda za ku saurari shirin namu na Aiki da Cikawa, wadda ke kawo muku jawabai da hirarraki. A wasu lokuta ma mukan ziyarci wasu wuraren da gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawan ta gudanar da wasu ayyuka a wannan jiha domin gabatar muku da su a cikin shirin. Fadar gwamnatin jihar Jigawan ce ke ɗaukar nauyin kawo muku shi domin sanar da al'umma manufofi da ma aikace-aikacenta. A dakace mu.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari na sada ku da Saifuddin Lawan Maɗaci domin kawo mana labaran jiha.
Gwamnatin jihar Jigawa ta kasance ta ɗaya a arewacin Najeriya yayin da ta kasance ta biyu a Najeriya wajen samar da ruwan sha ga al'umma. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar shine ya sanar da hakan a lokacin da yake jawabi a wajen taron tattaunawa kan yadda za a magance matsalar ƙarancin ruwan sha a yankin Sahara na Afirka. Gwamnan ya ce taron, wanda sashen samar da haɗin kan ƙwararru a Afirka da ma'aikatar al'amuran ƙasashen Waje suka shirya zai taimaka wajen ƙara inganta hanyoyin samar da ruwan sha da kuma samar da nagartattun tsare-tsare da za a yi amfani da su a gaba wajen samar da ruwan sha. Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya ce gwamnati tana ba da kulawa ta musamman a ɓangaren samar da ruwan sha ta hanyar bullo da sabbin manufofi da dabaru, wanda hakan ya sa jihar Jigawa ta yi fice wajen samar da ruwan sha a arewa da kuma ƙasa baki ɗaya. A nasa jawabin, babban daraktan sashen samar da haɗin kan ƙwararru a Afirka, Ambasada Rabiu Dagari, ya ce an tsara taron tattaunawar ne da ƙwararru ta yadda za a samo sabbin hanyoyin kula da kuma magance matsalar ƙarancin ruwan sha a yankin Sahara na Afirka. Kimanin mutane 9,179 ne suke karɓar kulawa daga cibiyoyin kula da masu cuta mai karya garkuwar jiki HIV a jihar Jigawa. Shugaban sashen kula da masu cutar HIV na jihar Jigawa, Dr. Adamu Shehu Bilyamunu, shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai a lokacin da ake bikin ranar cutar HIV ta duniya. Shugaban, wanda jami'in fasaha na shirin Dr. Zaharaddin Abdullahi ya wakilta, ya ce jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin da suke da ƙarancin masu kamuwa da cutar da kaso 0.3%. A cewarsa, daga cikin mutane 11,471 da suke ɗauke da cutar HIV a jihar nan, mutane 9,179 ne kaɗai suke karɓar magani. Dr. Zaharaddin Abdullahi ya ce gwamnatin jihar Jigawa tana aiki tare da ƙungiyoyi na duniya domin bibiyar sauran mutanen da suke ɗauke da cutar kuma ba sa shan magani domin dawo da su kan hanya. Haka kuma ya ce tsangwama na ɗaya daga cikin dalilan da suke sanyawa mutane ba sa son zuwa karɓar magani. Kazalika ya ce dokar da Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta yi na yin gwajin cutar kafin aure na daga cikin hanyoyin daƙile yaɗuwar cutar a jihar nan. Kwamitin kula da ciniki da masana'antu na Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ya bayyana gamsuwarsa dangane da bunƙasa samar da ayyukan yi da harkokin zuba jari da yake kunshe a cikin ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2022 na gwamnatin jiha. Shugaban kwamitin, Alhaji Muhammad Sa'ada Abubakar, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake tantance kiyasin kasafin kuɗin ma'aikatar ciniki da masana'antu na sabuwar shekara a zauren majalisar. Ya lura cewa ƙudurin gwamnatin jiha na bunƙasa harkokin kasuwanci a manyan kasuwannin jihar nan zai bunƙasa tattalin arziki da jin daɗin al'ummar jihar nan. Shugaban kwamitin ya kuma bayyana farin cikin sa bisa tsarin gwamnati na samar da tallafin cutar corona ga ƙanana da kuma matsakaitan 'yan kasuwa ta hanyar samar da rance daga Bankin Duniya ta hannun gwamnatin tarayya. A nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar ciniki da masana'antu na jihar Jigawa, Alhaji Salisu Zakar, ya bayyana cewa ma'aikatar ta kiyasta kashe naira biliyan 2 da miliyan 57 wajen gudanar da manyan ayyuka da kuma ayyukan yau da kullum na sabuwar shekara mai zuwa. Ya ce ɓangarorin da ma'aikatar ta fi baiwa fifiko a sabuwar shekara su ne bayar da tallafi ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da kafa masana'antu a yankin da aka ware don gina masana'antu na Gagarawa da kuma manyan kasuwanni da suka haɗa da kasuwar duniya ta Mai Gatari. To ƙarshen labaran jihar kenan wanda ni Saifuddin Lawan Maɗaci na karanto.
To madalla, bari mu fara shirin namu da batun wadda zai maye gurbin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, wadda a satin da ya gabata ne ya ɗan yamutsa hazo sakamakon wata magana da wani ɗan jam'iyyar APC ya yi a wata kafar sadarwa a wannan jiha kan cewa wai gwamna Badarun ya yi wani taro da wasu gungun jama'a a birnin London kan batun cefanar da takarar gwamna a jihar Jigawa. Batun da bai yi wa magoya bayan wannan gwamnati ta Badaru daɗi ba, musamman ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan Buhari da Badaru reshen wannan jiha. Ga abin da shugaban wannan ƙungiya, Comrade Musa Gamba Guri, ke cewa yayin taron manema labarai da suka kira a birnin Dutse.
Muka ga cewa ya kamata mu mai da martani akan duk wani wanda zai kawo wa wannan tafiya tamu na kasu. Mu har abada abin da aka ɗora mu akan shine mu biyayya, mu haɗa kan 'yan uwanmu, mu guji rarrabuwar kai, sannan mu guji yaɗa jita-jita wanda ba ta da tushe balle makama. Mun ji wasu suna yaɗa jita-jitar cewa wai an yi wani taro a London. Idan ka ji an ce wai wai, to magana ce mara tushe, magana ce marar makama, magana ce wanda shaiɗanci ne ya fi yawa a cikinta. To ala ayi halin, muna so mu gaya musu cewa mu a matsayin 'yan jihar Jigawa waɗanda yanzu ake mana laƙabi da mun fi kowa zama lafiya a al'ummance, haka zalika a siyasance, domin duk jam'iyya ko kuma duk shugabancin da yake Najeriya na jihohi.
A jam'iyyance babu wanda ikai na jihar Jigawa zama lafiya. Saboda me? Saboda mun yarda da jagoranmu, mun amince da jagoranmu, kuma tsakaninmu da shi sai dai fatan alkhairi a kodayaushe. Don haka duk wanda zai kawo wani abu wanda zai kawo mana wata fitina, to gaskiyar magana a shirye muke mu ƙalubalance shi a kodayaushe.
To shi ma dai shugaban wannan ƙungiya na shiyar arewa maso gabashin wannan jiha, Comrade Isa Dan Masaga, ya ce batun da wannan mutum ya ce ya jiyo maganar fa ba ta da tushe.
Ni ne chairman na Jigawa State Coalition APC Progressive Chapter na North East. Domin wannan magana gaskiya ba ta da wani tushe. Ko ma da yawa yayi tahiya san inda ya je nemo ta. An yi zauna an yi mitin na fidda ɗan takara a ko a London ne ko a New York ne ko a Jamus ne dai ban ma dai sani ba. Amma dai sun zo sun yi wasu maganganu son zuciya. To abin da muke kira da masu irin wannan ɗabi'un shine, har ga Allah mu jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda yake mun gamsu da irin adalci ga shugabannin da suke mulkar mu. Kuma jam'iyya ce wanda take mun tabbata ana zaune lafiya a jihar Jigawa, wanda idan ana neman wani case study da ake zaune lafiya ya kamata a sa jihar Jigawa a ciki na farko misali. Ana zaune lafiya, babu wani cece kuce, kowa ina biyayya ga mai girma gona. Ko mai janyo haka? Adalci shine tushen tafikar da mulki lamun lafiya. Mun gamsu da jagorancin mai girma gona ko muna biyayya. Sannan waɗanda suke nema su kawo masa nakasu a cikin tafiya ko su tada hankalin jam'iyya ko su rikita mana jiha, waɗannan ne ba za mu yarda da su ba, da waɗanda suke ɗaukar nauyin su. Domin na tabbata babu wani matashi da zai ya fara irin wannan maganganun har sai an samu wani jigo daga baya wanda ya tare shi, ma'ana bangon da ya tare shi ya turo shi ke irin wannan abin. Kuma za ta iya ga wani rashin kishi irin wannan mai bi dan cikin gida ne wanda yake shi ma dan Jigawa ne, amma babban burinsa ne ga ya tada kura ya tada hayaniya a cikin tafiyar jam'iyyar APC. Abin da muke kira ga waɗannan mutane, muna kira ga kowa da kowa akan ya riƙe mutuncinsa, ya riƙe alolarsa, ya riƙe karamarsa. Idan ko ba haka ba, har ga Allah lokaci yayi gab da za mu fito mu fasa kwai mu faɗa jama'a waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan gurɓatattun mutanen domin su kawo rashin zaman lafiya a cikin jam'iyyar APC da ma jihar Jigawa baki ɗaya. Wannan shine kiran da muke da shi a yau. Duk wata magana da ake na cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, muna so mutum ya kawo mana su menene hujjarsa. Wannan magana jama'a ku tattara ta ku zuba ta a dustbin, abin da ake kira kwandon shara.
To a yayin da ake ta wannan batu, gwamna Badaru batun ci gaban wannan jiha ce a gabansa, domin kuwa ko a satin da ya gabata ya yi taro da shugabannin ƙungiyar bunƙasa ci gaban ƙasashe renon Ingila wato FCDO kan tallafin ci gaban da suke bayarwa a wannan jiha ta fannonin lafiya, ilimi da dai sauransu, inda ya tattauna da su kan batun sabon zangon da za a shiga na ayyukan tallafin da za su ci gaba da bayarwa a wannan jiha. Ga ma abin da gwamnan ke shaidawa manema labarai a gidan gwamnatin jihar Jigawa jin kaɗan bayan kammala kulle yarjejeniyar tasu da ƙungiyar ta FCDO.
To alhamdulillah, kamar yadda ka gani ƙasar Birtaniya sun yi shekara 20 da wani abu suna taimakon wannan jihar akan fannoni na daban-daban. To wata 6 da ya wuce suka fito da sabon tsari na a zo a zauna, ga taimakon da suke so su kawo, ga mu kuma abin da suke so mu yi, kuma ga abin da ake so result ɗin, wato abin da zai haifar a gefe. To mun yi wannan wata 6 suka wuce, kuma sun faɗi taimakon da za su kawo, mu kuma sun gaya mana abubuwan da za mu yi, an tattauna an yadda muka sa hannu a nan. To yanzu bayan wata 6 shine muka duba abin da ya kamata mu yi mun yi, abin da ya kamata su yi sun yi, da yawansu an yi, ɗan kaɗan daga cikinsu ana cikin yi ba a gama ba. Sannan akwai waɗanda kaɗan wanda ba a fara ba, wanda kuma duka zaman nan ya yarda cewa za a fara, za a yi su domin taimakon wannan jiha. Kuma taimakon nan da suke mana a duka kun sani, a yau in an yi maganar transparency a harkar gwamnati, Jigawa ce ta ɗaya, shekara wajen 3 duk Jigawa take ta ɗaya, haka a budget. Bayan wannan a gidan lafiya, maganar lafiya mun yi maganar cewa asibitoci ƙanana ya zama na a kowace mazaɓa akwai guda ɗaya, kuma mun samar da wannan, kowace mazaɓa yanzu akwai guda ɗaya, sai dai mazaɓu kaɗan wanda suke a dunkule a wuri ɗaya, kamar na cikin garin Haɗeja da cikin garin Gumel, da ba zai yiwu ba ka yi ko ina don a dunkule suke, kuma ga babban asibiti a wurin. So a taƙaice dai a cikin mazaɓu 280 da wani abu muna da 279 ina ji, kuma a cikinsu daga Abuja an zo an tantance 230 da wani abu suna da ingancin da ake ba su kuɗi su ci gaba da kula da mutane. Sauran 40 sun gaya mana gyare-gyaren da muke yanzu haka muna yi, an sha Allah da an shiga sabon shekara za a yi. So kaga wannan zai taimaka wajen Inganta lafiyar mutane, duk da in kai bibiya ka duba tsarin harkar lafiya, an sami cikakken gudunmawa kuma an sami sauƙi. In ka je yawan mutuwar yara ƙasa da shekara 5 ya ragu, haka yawan mutuwar yara wajen haihuwa ya ragu, yawan mata da suke haihuwa a asibiti ya ƙaru. So wayannan abubuwan duka a hankali a hankali suna ƙaruwa. Na gode. An ka je wajen ilimi shi ma za ga an samu ci gaba da yawa a sha'anin ƙarshe ma na fita daga makaranta. Sanda muka zo kashi 4 ne yara, kashi 4 ne bisa ɗari suke cin wato credit 5, wanda ya haɗa da lissafi da turanci. A yanzu wannan shekarar ta wuce da aka yi ya kai a waye kashi 47, a NECO ya kai kashi kusan 57. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da aka samu, kuma muna gani taimakon da suke mana ya ƙara ƙarfafa mu da kuma sa gasa a cikinmu na lalle lalle duk wanda ya yi alkawarin zai wani abu ya ga ya yi wannan alkawari kuma an tafi da aikin nan daidai wa daida.
Your Excellency, a wancan karan da aka zauna sun bayyana cewa za su kashe kusan dala miliyan 100 da wani abu. Ya zuwa yanzu ko sun fara bada wani abu daga cikin wannan kuɗin domin fara aiki?
To kamar yadda na gaya ma, wasu ayyukan ana yi, wasu kuma suna tafe, kuma ana ta ƙoƙari a ciki. Ko yanzu sun kawo sabon tsari na ilimi wanda yake babba, wanda zai taimaka sosai kuma zai sa kuɗi da yawa. Tabbas suna kawo gudunmawa kuma suna yin abin da ya dace.
A batun harkar ilimi wa Jigawa sai dai ai san barka. Kowace lokal gamman azuzuwa aka yi ba shakka. Sannan an tantance malamai mun samu waraka. An biya kowa hakinsa a ba mai bumbashi a Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Mu dawo kan hanyoyi, lallai wannan sai san barka. Mu dawo kan hanyoyi, wannan ma sai dai san barka. A karkara da birane a gwamna Badar na ayyuka. Allah ya taya maka gwamna, Allah ya yi ma albarka. Ya yi maka jagoranci kai tenuwar ka biyu a Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne ke zuwa muku daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To barkamu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora da ci gaban batun kasafin kuɗin ma'aikatu da hukumomin wannan jiha ta Jigawa, wadda suka kammala kare kasafin ma'aikatun nasu gaban majalisar dokokin jihar Jigawa, inda muka samu damar zantawa da wasu, kana kuma muka ji adadin kuɗaɗen da aka ware wa ma'aikatun nasu da ma inda za su fi ba da ƙarfi wajen aiwatar da kasafin nasu na shekara ta 2023. Bari mu fara da hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa wato SEMA, inda babban sakatare na wannan hukuma Alhaji Sani Yusuf Babura ke bayyana mana cewa.
Kuɗin da aka ware na ita wannan hukuma, mutane za su yi mamaki domin za su iya ganin kuɗin kaɗan ne, tunda duka duka abin bai fi miliyan 100 ba. To amma ba wannan kuɗin ake duba ba, ba kuma wannan abubuwan su ne abin tunani ba. Ita wannan hukuma, bayan abin da gwamnati take yi, akan sake samun tallafi daga wasu wurare daban-daban. Saboda haka an ka haɗa irin wannan tallafe-tallafen, sai ka ga an wa mutane da yawa, mutane sun samu, sai ka ga wannan kuɗin da aka ware na wannan bai yi kaɗan ba.
Daga wannan hukuma ce sai wannan shiri ya sake samun sa'ar sanya ido kan babban mai bawa gwamna Badaru shawara kan harkar dogaro da kai, Muhammad Sheikh Mujaddadi, wanda shi ma dai ya kare kasafin wannan hukuma da yake jagoranta. Ya fara ne da bayyana mana adadin kuɗin da aka ware wa wannan hukuma tasa.
Kasafi da aka ware na shekarar 2022 ya kai kusan naira miliyan 900 da ɗoriya. Naira miliyan 900 da ɗoriyan nan da aka ware za a yi amfani da shi ne don haɓaka tattalin arziki a jiha. Idan na ce haɓaka tattalin arziki, ina nufin matasa da mata da masu buƙata na musamman a ba su sana'o'i na dogaro da kai da jari Da za su riƙe kansu su fita daga yanayi na ƙangin talauci da muke ciki. A kuma cikin wannan kasafin akwai kasafi da ya shigo saboda wannan annoba ta corona, wanda Babban Bankin Duniya, World Bank, ya zo da zammar ya tallafa, ana ce masa NCARES. Shi wannan tallafi shine idan gwamnati ta ware alal misali naira miliyan 100, a ce shine abin da aka yarjejeniya da Babban Bankin Duniya za a kashe a tallafa wa mutane a rage musu ƙangin talauci na wannan annoba da aka shiga. To sai gwamnati ta kashe wannan miliyan 100, sannan su kuma Babban Bankin Duniya za su baka kuɗin, wato abin da Bature yake cewa performance base. Saboda haka a cikin kasafinmu akwai wannan tallafi shi ma da za mu yi saboda rage raɗaɗi na yanayin talauci da wannan annoba ta jefa mutane, ba ma na Jigawa ba, ba na Najeriya ba, na duniya gabaki ɗaya a ciki.
Duba da cewa wannan hukuma taka tana aiki ne wajen bunƙasa rayuwar jama'a, kuma akwai wani hasashe da yake nuna cewa samar da rayuwa mai inganci mai ɗorewa ya ta'allaka ne bisa ga yadda gwamnati ta inganta rayuwar jama'arta. A cikin wannan kasafi na shekara ta 2022, ta yaya ne wannan tallafi ko wannan kasafi zai taimaka wajen inganta rayuwar jama'ar jihar Jigawa?
To alhamdulillah, wannan tambayar taka da kai kamar in ce faɗuwa ta zo daidai da zamani, domin ba a iya Jigawa ba, a tarayyar Najeriya an yadda an kafa kwamiti da muke cewa ko working group na shi bunƙasa tattalin arzikin ɗan adam, that is human capital development, wanda kowace jiha 36 na Jigawa suna da wakili a wurin nan. Ana kira a je Abuja a yi mitin a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, kuma na zamto ni ne wakilin jihar Jigawa. Mun ɗauki fanni guda uku da muke gani za mu haɓaka tattalin arzikin ɗan adam. Na ɗaya sai muka ce ilimi, ko me za ka yi sai da ilimi. Na biyu sai muka ce lafiya, ko me za ka yi bayan ilimi sai da lafiya. Na uku kuma sai muka ce samar wa mutum sana'a ta dogaro da kai. Sana'an nan ta dogaro da kai zai iya yiwuwa a'a ta zama sana'a da za a koya mutum sana'ar hannu ko sana'o'i irin namu na empowerment, ko kuma ya zama na a'a cewa na aiki ko na gwamnati. To abin da muka yi hasashe shine abin mai dogon taƙi ne. Muna so ya zamana cewa daga nan zuwa shekarar 2030 aƙalla akwai mutum miliyan 24 da suke an samu ƙari na masu ilimi. Akwai mutum miliyan 24 an samu ƙari na masu lafiya. Akwai mutum miliyan 24 da an samu aiki sun ƙari sun samu sana'o'i na dogaro da kai. To idan ka duba yawan wayannan lambobi aka ce za a ɗauka a jihohi 36, ai kusan kowace jiha za a tallafa wa mutane da yawa, wanda wannan abu kuma abu ne da muke yi na ƙasa gabaki ɗaya.
Daga shigowar wannan gwamnati ta bullo da shirye-shirye masu yawa domin tallafawa jama'ar jihar Jigawa domin haɓaka tattalin arzikinsu. Daga wancan lokacin zuwa yanzu waɗanne irin nasarori aka samu, kuma ta ina ne za ku ƙara inganta wannan lamari?
To alhamdulillahi, nasarori an same su ta wurare daban-daban. Daga shigowar mu gwamnati zuwa yanzu, aƙalla waɗanda gwamnati ta tallafawa nata na kanta da kuma haɗaka da waɗansu hukumomi, an tallafawa mutum kusan sama da 190,000. Sama da 190,000 ɗin nan, idan ka ɗauki misali haɗakan noma da muke kira cluster farming, ai da muka shigo gwamnati a duka dada ɗaya abin da ake samu tan ɗin shinkafa 2.4. Amma da aka zo saboda nasara wannan haɗakar da aka yi ta noma, wato cluster farming, ya zama na cewa akan sami tan 5.5 a duka dada. A wani wurin ma za ga an samu 7.5, wani wurin har 8.4. Bayan nan idan ka duba kiwon awaki da gwamnati ta ɗauka ake tallafawa mata, a sanda aka fara an ɗauki mata 5,740 wanda aka ba awaki 17,220 kowace mace, wato a akuya guda uku, biyu mata ɗaya namiji. Amma yanzu nasarar abin sai ya zama na cewa an tallafa wa kusan mata 20,000 da awaki kusan 60,000. Idan ka duba matan nan da aka fara tallafawa, za ga wayansu suna da awaki sun kai 10, wayansu sun kai 12, wayansu sun kai 15. Kaga an samu nasara saboda daga guda uku sun samu ƙari sun koma 10, 12, harfin haka. Kaga ku ai tattalin arzikinsu ya haɓaka.
Sardauna maza jiran fari mai kamarar aiki a gaishe ka. Na fara
Ba su jari, waɗansu su san kayan fita aiki. Lalle gina ɗan adam shi ake nema farko ga mai mulki. Sardauna, a gaida kai zaki, babar makiya da mamaki. Kullum aiki kake, ba ruwanka da surutun su ya aiki.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki, a gaishe ka. Na Buhari, a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
To masu sauraro, yau ma anan muka kawo ƙarshen shirin namu, mu kasance da ku a shiri na gaba. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan Maɗaci, mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalkifl Abdallah da Guda na shirya kuma na gabatar ke cewa Allahu subhanahu wa ta'ala ya sada mu da alkhairansa, amin. Daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.